Sace. Ban san yadda Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda da ke ta fafutukar ganin gwamnati ta gyara yadda wannan matsala ta tsaro ke ci gaba da ciwo al'ummar ƙasa tuwo a ƙwarya ya kalli wannan kira da shi wanda ke riƙe da tutar takara a jam'iyyar ADC da ma shauran al'umma ke ganin hakan ya kamata a yi ba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin sa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummata ta Najeriya, al'ummar jihar Kano da al'ummar arewacin Najeriya da waɗanda suke jin mu ta manhaja ta zamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, magana ta gaskiya, harkar ƙasar nan sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu laifi an ce an sako ɗalibai tare da malamansu na Oyo State. To amma za ka ga cewa yanda su suke da haɗin kai, suke fitowa ƙwansu da kwarkwatarsu su nuna ba su yarda ba, mu za ka ga arewa ba haka ba ne. Yau ina Allah ya jarrabe mu da bala'u kala-kala a arewa, in su ne tuni an musu maganin su, ko kuma duk abin da zai faru sai dai ya faru a cikin siyasa. To mu abin da ya sa, magana ta gaskiya, 'yan majalisar mu na tarayya, sanatocin mu, gwamnonin mu, duka gaba ɗaya sun ga cewa ba su da amfani gaba ɗaya. Saboda menene? Ba abin da suka ƙware a kai illa munafunci da aje a yi wa shugaban ƙasa fadanci, a ce ina kusa da shugaban ƙasa sauransu. Duk galibin gwamnonin nan da 'yan majalisar tarayya da sanatocin haka suke. To kaga nasu ba haka yake ba. Kaga da abin ya faru a Oyo, gaba ɗaya suka fito da sarakunansu da masu kuɗinsu da masu da 'yan makarantarsu da wane ne da kowa da kowa haka suka fito suka ce ba su yarda ba, kaza kaza, saboda abin da yasa sun tada hankalin gwamnatin tarayya. To amma mu kaga haka ba za ta taɓa faruwa a arewa ba saboda babu haɗin kai. Magana ta gaskiya, 'yan siyasar ba arewan suke so ba, ko kuma ba sa son al'ummar arewa. Sarakuna ba arewa suke kishi ba, ba sa kishin al'ummar arewan, sai dai su kishin aljihunsu da sarautunsu. Saboda duk tsoron da suke yi, ba sa tunanin Allah ne ya ba su wannan sarauta, amma idan suka saba da ra'ayin gwamnatin tarayya, gani suke za a cire su daga kan sarautar nan. Shi yasa kaga suka zama dukkansu galibin sarakunan nan suka zama kyanwar lami, ba cizo babu yakushi. Amma idan abu na gwamnatin tarayya ne, yanzu nan sa fito su yi magana, amma abin da ya shafi al'ummar su ba za su fito su yi magana ba. Da muna magana gaba ɗaya yanda muke a arewacin Najeriya, muna magana da watan kalma ɗaya, gaba ɗayan al'umma arewa ba za a yi mana irin wannan cin kashin haka ba, ina gaya maka. Kuma su suna da kishin kansu, suna da kishin al'ummarsu, domin da yawa mu da yawa abin da mutane suke zargi, kusan babu wannan bai da hannu akan wannan harka ta kama mutanen nan. Jami'an tsaro ana zargin su, bare sarakuna da su suka fito ma kowa ya sani, talakawan su ma wasu daga cikinsu, 'yan siyasa wasu daga cikinsu. To kaga su ba su da irin wannan munafuncin kawai don son abin duniya. To wannan shi yasa kaga idan an sace mana wannan, akan sace mana namu, an saci banza. Babu wanda zai fito ya kururuwa ya ihu duniya ta ji. Su kuwa suna da jaridu, suna da kafofin yaɗa labarai, za su shiga su ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba wajen faɗawa gwamnati abin da suka ga dama. Mu kuma nan ba mu da waɗannan shugabannin. Shi yasa abin da Atiku Abubakar ya faɗa gaskiya ne. Kuma fatanmu duk wanda zai kawo mana ci gaba a ƙasarmu ko a arewacin Najeriya, wannan bala'i da muke ciki na masu satan mutane da kashe su, kowane ne, ya Ubangiji kada ka bar mu da zaɓinka. Allah ka zaɓa mana shugabannin da suka fi zama alkhairi a gare mu. Duk shugaban da zai kawo mana zaman lafiya, kowaye shi, za mu zaɓe shi. Babu ruwanmu da magana addini, shine magana da gaskiya, kuma babu ruwanmu da maganar ƙabila, babu ruwanmu da komai. In ka zo za ka kawo mana zaman lafiya a arewacin Najeriya, za mu zaɓe ka gaba ɗayanmu mu talakawa, tare da mu da muke gaya musu za mu ba su umarni. Arewa Media Group za ta kira su, ku zaɓi wane ba tare da wani fargaba ko jin tsoro ba, saboda abin da isa mu ruwa ya riga ya ci mu, mu arewa.
In ka miƙa mana takobi ma kamawa za mu yi, saboda noman babu. Yanzu kaga damuna ce, babu noma, talakawa ba sa noma, an sace musu shanun noman, awakansu an kaɗe, gidajensu duk an ƙona gaba ɗaya. To kaga wannan, duk wanda zai fitar da mu daga wannan hali, wallahi ko kowane ne shi, za mu zaɓe shi, saboda ai siyasar ba gado ba ce, ballantana ka ce ka gada ba ka son ka rabu da ita saboda abun kunya. Duk jama'iyyar da muka ga za ta taimake mu, wallahi za mu umarni mutane su fito su zaɓi wannan jama'iyya, su fito su zaɓi wannan ɗan takarar jama'iyya. Amma abin ya yi yawa, don haka kaga su dandana an saka musu nasu, amma ga waɗanda aka sata a Maiduguri da ina ne, ba a ma maganar su, ruwa ta sha. Saboda ba don wani abu ba, mutanenmu ba mu da kishin kanmu, ba mu da kishin al'ummarmu, ba mu da kishin ɓangarenmu, banda ƙarfin addu'a da Allah Subhanahu wata'ala ya sa talakawa suke yi. Wallahi dan ta waɗannan shugabannin namu, wallahi sai a cinye mu da yaƙin gaba ɗaya, ba abin da ya dame su. In dai za su samu biyan buƙatar su, to shikenan. Shi yasa ba mu da 'yan arewa, manyanmu sun zama manyan banza waɗanda ba su da amfani ga al'ummarsu, ba su da amfani a ɓangarensu. Yau gashi za ka ga cewa duk 'yan shaye-shaye mun fi kowa yawa a arewa, mun fi kowa yawan ɓarayi, mun fi kowa yawan 'yan kidnappers. Ka gani? Sannan kuma mun fi kowa yawan 'yan daba. Yanzun nan ɗan daba zai zaro wuƙa ya ce ba shi ka ba shi wayarka. Idan baka ba shi ba, a nan take zai kashe ka. Wannan duk sakakin shugabanni ne. Yau da muna da shugabanni, muna da faɗa a ji, elder ɗinmu cikakkun elder ne, ba elder ne na banza ba. Wallahi duk haka ba za ta faru ba, domin za a yi kira unguwa unguwa, masu unguwanni, dagatai, hakimai, da masu kuɗi, da malamai, da 'yan siyasa, a zo a taru a yi wannan maganin abu. To amma babu waɗanda suke asasa wannan irin wannan abin irin 'yan siyasa, saboda suna amfani da 'ya'yan talakawa, sun shayar da su, sun rikitar da su, sun ba su ƙwaya da sauransu, lokacin da nasu 'ya'yan suna makarantu masu tsada, su ci mai kyau, su sha mai kyau, lokacin da abincin ya kamala ma na kan titi ya gagari 'ya'yan talakawa, babu makwanci, babu abin kirki, babu ruwa mai kyau, ballantana ka ce ilimi. A'a, duk sun riga sun shayar da 'ya'yan talakawa, sun riga gaba ɗaya sun juyan musu da ƙwaƙwalansu, su ne 'yan daba a kansu. Sai ka ga 'ya'yan talakawa, wannan ya ɗauki makami, wannan ya ɗauki makami, ya kashe ɗan talaka ɗan uwansa, saboda waɗannan azzaluman shugabannin marasa imani, marasa tsoron Allah, waɗanda dukiyar al'umma tana hannunsu, amma sun mai da dukiyar tasu da 'ya'yansu tare da matansu, sai kuma 'yan koransu da 'yan barandansu da waɗanda za su ringa tura gidan rediyo a ringa gwamna ya yi daidai, shugaban ƙasa ya yi daidai, wane ne ya yi daidai. To kaga irin wannan mutanen da muke da su lalatattu irin waɗannan, idan ba mun yi juyin juya hali da ƙuri'a ba, ba za mu iya kawar da su ba. Amma idan muka haɗa kanmu mu talakawa gaba ɗaya collectively, wallahi azimu, muka ce babu wanda za mu zaɓa sai ya mana alƙawarin 'ya'yanmu ba za su yi daba ba, sun daina sata, sun daina shaye-shaye, mu zo mu zaɓe shi, mu kawar da irin waɗannan shugabannin marasa adalci, marasa mutunci, wanda ba sa ganin kima al'umma sai dai kansu. Idan muka yi haka, to za mu tsira. Amma idan ba mu juyin juya hali irin na siyasa ba, mu fi ƙarfinsu da ƙuri'a, to babu abin da zai kawo canji sai abin da zai ci gaba. Don haka 'ya'yan talaka za su ci gaba da lalacewa. Nan gaba ma kai da ba ɗan siyasar ba, za su kallace ka, in ka hau mota mai kyau ɓarawo ne kai, in kana da gida mai kyau ɓarawo ne kai, ko da kai ba ɗan siyasa ba ne, saboda sun ga 'yan siyasa abin da suke musu. To shi yasa muke kiran talakawa, wajibi ne mu fito mu gaya muku gaskiya, mu zaɓi mutanen da za su ba mu ilimi, su ba 'ya'yanmu ilimi, mu zaɓi mutanen da za su ba mu ruwan sha, mu zaɓi mutanen da za su ba mu magani a asibiti.